Allah ya ce
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم. إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Al-Imam al-Hakim an-Naisaburi Abu Abdullah ya rawaito hadisi a cikin littafin sa al-Mustadrak al-Sahihain daga ummuna Aisha, Allah shi kara yadda a gare ta, tace lamma ja'at ahlu Makkah fi fida'i asarahum ko usarahum, yayin da mutan Makka suka niko gari daga Makka suka zo Madina wajen Annabi don ƙoƙarin fansar fursunonin yaƙi da aka kama musu a yaƙin Badar. Ba'asat Zainabu bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi fida'i Abil As. Sai Zainab yar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta cikinsa, yarsa ce ta cikinsa, ita ma sai ta aiko a zo a fanshi mijinta. Dan gashi ita yar Annabi ce, tana musulmarta, amma kuma mijinta kuma kafiri ne, dan a lokacin ba a hana aure tsakanin musulmi da kafiri ba. Dan ya zo yaƙin Badar kuma an kama shi cikin fursunonin yaƙi, to kuma sai aka kama shi, ita ma sai ta aiko a zo a fanshi mijinta a wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Me ya faru? Wa ba'athat fihi bi qiladatin kanat Khadijatu adkhalatha biha ala Abil As hina bana alaiha. Sai ta aiko da abun wuyanta cewa a bayar a wurin sojojin musulmi don a fanshi mijinta da shi. Kuma wannan abun wuyan tun lokacin da aka ɗaura aurenta na Khadija ta bata lokacin da mijinta zai tare da ita, shi Abul As. Sai aka kawo wannan abun wuya. Falamma ra'aha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da manzo Allah ya ga abun wuyan yarsa, sai ya tuna masa yar, ya tuna masa da mahaifiyarta, ita ce na Khadija wadda ta bata. Raqqa laha riqqatan shadida, manzo Allah ya ji tausayi, tausayi mai tsanani. Wa qala, ya kalli sahabbai ya ce da su, in ra'aytum an tutliqu laha asiraha wa taruddu alaiha alladhi laha faf'alu. In kuna ganin za ku iya sakan mata fursunan yakinta, ku mayar mata abin wuyanta ba sai kun karɓa ba, to kwa iya yi. Shine fa shugaba zai iya yin doka, zai iya cewa a'a kawai a sake shi, amma sai ya ba sahabbai haka a matsayin shawara. In kuna ganin kwa iya sakan mata mijinta kuma ku mayar mata da aboki a'a abin wuyanta ba tare da kun karɓa ba, shikenan fa fa'alu, ku yi haka babu komai. Qalu, sai sahabbai suka ce na'am ya rasulullah, mun ji, za mu yi hakan ya manzon Allah. Wa raddu alaihi alladhi laha, suka mayar mata abin nan da suka karɓa kuma suka sake shi. Qala wa qala al-Abbas, sai Abbas ibn Abdul Muttalib babban annabi shi kuma ya ce ya rasulullah inni kuntu musliman. Yace manzon Allah, ni fa da kaga an kamo ni a fursunan yaki, ni fa musulmi ne a Makka, na yi kalmar shahada. Babban sa ne fa, wato dan uwan mahaifin annabi ne. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ce Allahu a'lamu bi islamika, Allah ne ya sani in kai musulmi ne ko in kai ba musulmi ba ne, amma mu dai abin da muka gani an kamo ka a cikin kafirai. Fa in yakun kama taqulu, idan da gaske ne kamar yadda kake faɗa, fallahu yujzika, Allah maɗaukaki zai baka sakamako da gidan aljanna. Amma a yanzu fafdi nafsaka wa ibnai akawayka Nawfal ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib wa Aqil ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib, sai kai ƙoƙarin fansar kanka da ƴaƴan dan uwanka shine Nawfal ibn al-Harith da kuma Aqil ibn Abi Talib wa halifaka, da wanda kuka yarjejene taimakekene juna da shi tun lokacin jahiliya shine Utba ibn Amr ibn Jahdam. Sai kai ƙoƙarin fanso su da dukiyarka, na san kana da dukiya, amma maganar ka ce ka musulunta, to wannan idan har ka musulunta da gaske Allah zai baka lada a aljanna, amma a ganin ido an kamo ka cikin kafirai, fanshi kanka, kana da kuɗi, na san kana da kuɗi. Annabi ce da shi haka. Faqala, sai Abba zai ce ma za indi ya rasulullah, sai haba manzo Allah, mai gare ni bana da kokobo fa, Talaka ne ni, ba da komai. Kala, sai manzo Allah ce: fa ainal malu allazi dafanta anta wa Ummul Fadli? Ina wannan kuɗin da ka ɓoye, ka haƙa rami ka zuba kai da Ummul Fadli? Fa qulta laha, ka ce da ita lokacin da zaka fito yaƙin Badar: in usibtu, in an kashe ni a wajen wannan yaƙi, fa hadha al malu li Bani al Fadli wa Abdullahi wa Qusam. Wannan kuɗin ki warewa Ibn al-Fadl da kuma Abdullahi da Qusam, dukiyarsu ce. Yace ina wannan kuɗin da ka ɓoye kuma ka faɗa haka lokacin da ka ɓoye su? Ka duba fa tsakanin Makka da Madina, ko manzon Allah baya wajen lokacin da ya je ya ɓoye kuɗin, daga shi sai wannan matar Ummul Fadl. Fakala, sai Abba zai kalli manzon Allah ya ce: wallahi ya Rasulullah, inni ashhadu annaka Rasulullah. Lalle yanzu na ce da kai manzon Allah ne. Inna hadha la shay'un ma alimahu ahadun ghairi wa ghairu Ummul Fadl. Wannan na ɓoye kuɗi ba wanda ya sani a duniya daga ni sai Ummul Fadl. Sai kai yanzu da ka faɗa, lallai wannan ya tabbata kai manzon Allah ne. Saboda haka sai ce a je a ɗauki wannan dukiyar a zo a fanshe shi da ita. Fa fadal Abbas nafsahu wa bunai akhawaihi wa halifahu. Tunda akwai kuɗi da ya ɓoye ya ce babu, kaga yanzu manzon Allah ya tabbatar masa. A gani, nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu. Tunda ana masa wahayi, duk abin da ka faɗa masa ba daidai ba, sai Allah ya saukar da wahayi ya faɗakar da shi. Saboda haka aka saukar da aya, aka sanar da, wato aka sanar da manzon Allah cewa ga inda kuɗi suke. Shikenan shi kuma ya ce a je a ɗauko, ya fanshi kansa, ya kuma fanshi waɗannan guda biyun da suka rage. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul liman fi aydikum min al-asra, faɗa wa waɗanda suke hannunku cikin fursunonin yaƙi, in ya alamillahu fi qulubikum khairan, in Ubangiji ya san akwai alkhairi a cikin zukatanku, yu'tikum khairan mimma ukhadha minkum, zai ba ku wani alkhairi sama da wanda aka karɓa daga hannunku. Wato kenan ana nufin kai Abbas, inda gaske ne musuluncin da kai, kar ka ji zafi dukiya da aka karɓa yanzu, ka fanshi kanka da ƴaƴan ɗan uwanka da su, Allah zai maye maka abin da yafi wanda aka karɓa yawa. Shine yu'tikum khairan mimma ukhadha minkum, sannan wa yaghfir lakum, kuma Allah zai gafarta muku abin da kuka yi a baya bisa ga rashin sani, bisa ga kuskure. Wallahu ghafurur rahim, Ubangiji mai gafara ne, Ubangiji mai rahama ne. Abbas ya ce: fa a'tani makan al-20 al-uqiyya fil Islam 20 abdan, kulluhum fi yadihi malun yadribu bihi ma'a ma arju min maghfiratillahi azza wa jalla. Yanzu an karɓi uqiya 20 a wajena. Uqiya ɗaya ita ce dirhami 40, 40 hasso 20 nawa kenan? Ɗari nawa kenan? 800 ko 400? 800. Ma'ana wannan shi aka karɓa a hannun shi dan fansar kansa shi da waɗanda aka ce ya fansa. Yace to a madadin wannan uqiya 20 da aka karɓa a hannuna, yanzu Allah ya musanya min ina da bayi majiya ƙarfi mutum 20, kuma kowanne akwai kuɗi na a hannunsa da yake kai kawo yana kawo min riba ta kasuwanci, tare da kyakkyawan fatan kuma Allah zai mun gafara. Ma'ana yana nufin ayar nan ta gaskatu a kaina, na ga abin da ayar ta faɗa ya tabbata. Da Allah ce in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum wa yaghfir lakum. An karɓi ukiya 20 a wajensa, shi kuma yanzu yana da bayi guda nawa? Guda 20, kuma kowane bawa akwai kuɗi da yawa a hannunsa yana masa kasuwanci da shi, kuma ribar duk tashi ce. Sannan kuma gashi yana fatan samun gafarar Ubangiji. Ma'ana wannan aya ta bayyana kan Abbas ibn Abdul Muttalib, ɗaya daga cikin baffannin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma shine mahaifin Abdullahi dan Abbas da ake cewa Abul Abbas Abdullahi ibn Abbas. Ubangiji ya ce wa in yuridu khiyanataka, idan sun so su ha'ince ka, su fursunonin yaƙin da suka fanshi kansu, faqad khanu Allah min qablu, yu'aida waɗansu sun ha'inci Allah a cikin su, fa amkana minhum, Allah ya sami iko a kansu ta hanyar ɗora kuku musulmi a kansu. Wallahu alimun Hakim, Ubangiji masani ne, sannan Ubangiji mai hikima ne. Ya ƴan uwa, wannan ita ce ciko na ayoyin da suke magana akan yaƙin Badar a jumlacensa gaba ɗaya. Yanzu in muna so mu yi tattara don mu fita da sakamako cikin 'yan ƙananan mintuna, sai mu ce yaƙin Badar yaƙi ne da aka yi shi a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma an yi shi a cikin watan Ramadana. An gwabza yaƙin ranar 17 ga watan Ramadana, wato kenan shekara ta biyu bayan hijira. Sannan kuma sababin da suka sa aka yi yaƙin Badar, Shine ayarin kasuwanci da Abu Sufyan ke shugabanci na Qurayshawa wanda suka je Sham akan hanyar su ta dawowa, manzon Allah ya ji labari. Da haka sai ya zaburar da sahabbai cewa mu tafi mu je mu tare su, mu ƙwace dukiyar da ke hannunsu a madadin wanda suka ƙwace wa wasunmu lokacin da za mu yi hijira zuwa Madina. Kun ga a nan wannan shine sababin yaƙin. Manzon Allah ya je ne dan ya karɓi wannan dukiya a madadin wace? A madadin ta sahabbai da aka ƙwace da za su yi hijira. Babu mamaki ta sahabban tafi wannan yawa, amma in suka karɓa za su rage hasara. To wannan shine hikima. Kaga a nan gurin ba zalunci musulmai suka je su yi ba, a'a, sun je su karɓi wani abin da dama an kwata daga hannunsu. Da haka da annabi ya fita daga cikin garin Makka a garin Madina ya tafi Badar, ya je ne dan ya datse hanyar da yake jin ta nan za su bi, ta nan za su bi. Dan haka ya tafi da sahabbai, ko bai fita da niyyar yaƙi ba. Hujjar cewa bai tafi da niyyar yaƙi ba, bai ce kowa ya fito a tafi ba, waɗanda aka samu aka ce ku zo mu tafi. Sannan kuma a cikin tafiyar doki biyu ne kawai, sai raƙumi 70, yayin da adadin mutanen da ya fita da su 313 zuwa da 17. Domin cikin almuhajirun mutum 82 ne almuhajirun, mutum 82 zuwa da shida. Al'aus mutum 61, al-Khazraj mutum 170. Wannan su ne adadin mutanen da annabi ya fita da su. Kuma doki biyu, raƙumi 70, abin nufi dai abin hawa 70 da nawa? Da biyu, ga adadin mutane da suke 313 ko da 17. To wannan ta sa kaga sai aka riƙa har hada mutum biyu biyu, mutum uku uku akan raƙumi ɗaya. Idan wannan ya hau aka yi kilomita 2 ya sauka, wane ya hau a yi kilomita 2 ya sauka, wane ya hau a yi kilomita 2 ya sauka. Haka aka riƙa yi, dan kowa dai bai tafi a ƙasa ba gaba ɗaya, amma kuma bai tafi a sama ba gaba ɗaya. Manzon Allah da kansa aka yi kaso, bai ce a ware masa raƙuminsa daban ba. Sai ya kasance shi ma raƙumi ɗaya da shi da Abu Lubaba da Ali bin Abi Talib. Su biyun suka ce manzon Allah mun yafe maka, hau kai kaɗai ka tafi. Sai ce a'a, ma antuma bi aqwa minni wala ana bi aghna ankuma min al-ajri. Yace ku din ba ku fi ni ƙarfi ba da kuzari, ballantana ku ce wai ni in hau tsoho ne ku ku tafi. Ni ma ina da kuzari na. Sannan kuma ni din ban fi ku kwaɗayin lada ba, ku fi ni kwaɗayin lada ba, ban fi ku wadatuwa ga barin lada ba, ina da buƙatar lada yadda kuke da buƙata. Haka aka rinka yi tsakanin manzon Allah da waɗannan mutane guda uku. Wannan ya hau ya sauka, wannan ya hau ya sauka. To kaga wannan adadin mutanen da suka tafi yaƙin Badar kenan. Sannan makamai wato ainihin yan kaɗan ne a hannunsu, ba wai makamai ne na aje a yi faɗa ba, don suna ganin su 317 za su je su kama Abu Sufyan shi da mutum 40, yo wani faɗa za a yi? Kawai za a je a kwato abin da aka je ne, amma ba faɗa ba. Dan quwwata ni gairu mutakafi'atan, gairu mutakafi'atain, ba daidaito da juna tsakanin ƙarfin guda biyu, ballantana a ce za a yi faɗa. To kaga da wannan manufar suka fito, ba da manufar faɗa ba. Amma lokacin da abin da ya faru na Abu Sufyan ya sanar Qurayshawa sun fito, kuma shi ya canja hanya kamar yadda muka faɗa a baya, ya bota barauniyar hanya wadda ba ta Badar ba. Sahabbai suka zo Badar suna jiran dako, can gurin Qurayshawa suka zo daga gaba ta ƙarshe suna jiran dako, shi kuma Abu Sufyan ya bi ta ƙasa ya wuce. A lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana zuwa aka sauka a wajen, sai ya ce da sahabbai, ya samu waɗansu mutum guda biyu, ya ce ku je ku yi mun leƙen asiri ko za ku ga Qurayshawa mai suke ciki. Suka je suka bincika, suka bincika, kuma shi ma da kansa sai ya tuntuɓi Abubakar ya ce tashi mu tafi kuma ni da kai. Wato bayan manzon Allah ya sa ka aiki, sai kuma shi ma ya shiga cikin aikin. Kaga yau yan security suna irin wannan, sai a ce je ka ɗauko karatun wane, ko je ka binciko me wane ke ciki, kuma kai da aka tura kuma sai a cewa wani daga cikin ofis ɗinku kuma shi ma ya bi ka, yaga ka je ko baka je ba. Mahallu shahid dai, lokacin da suka tafi manzo Allah kuma da sayyidina Abubakar su ma suka tafi, suna zuwa sai suka ci karo da wani dattijo. Zai fara tambayar su, sai manzo Allah ya sauri ya fara tambayar sa, saboda ba sa son ya tambaye su, za su ce ni manzo Allah ne, wannan sayyidina Abubakar ne kuma daga Madina ne, ko bai su san ko waye ba. To amma in suka yi sauri suka fara tambayar sa fa, kaga yanzu shine zai ba da ansa. Kaga wata siyasar zaman duniya. Kafin ya fara tambayar sa sai manzo Allah ya fara tambayar shi, yaya ka ji labarin abin nan Muhammad dan Abdullahi ko da mutanensa? Yace eh, na ji labarin an ce sun fito daga Madina. Yace kai kwararre ne akan wannan hanyar? Yace eh. Ce yanzu kana tsammanin suna ina? Sai ya ce in dai da suka taho Madina ba su tsaya a wuri kaza ba, yanzu suna daidai wuri kaza. Sai ya faɗi wurin da daidai inda Annabi ya sansani da sahabbansa. Sai manzo Allah ce to ka ji labarin Qurayshawa da suka fito? Yace eh. Yace su kuma yanzu suna ina? Yace in dai tunda suka fito daga Makka ba su tsaya ba, ko zango kaza kawai suka yi, yanzu suna daidai wuri kaza. Sai ya nassanta wurin nan inda manzo Allah Dama wa inda Allah ya bayanin anan Qurayshawa suke, iz antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa. To a lokacin nan ne manzo Allah yana taimasa tambaya, yana taimasa tambaya, sai ya farta da manzo Allah, ku ko daga ina kuke? Kaga Allah ya tambaye shi, bai ce ba kai wane ne kai, sai ce daga ina kuke, sai ce nahnu mimma, ce mu daga ruwan nahnu mimma. Kowane dan adam da me sinadarin halittarsa, waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Kaga kafin ya kara tambaya sai manzo Allah ya zabar da raƙuminsa suka yi gaba shi da wajen mutum 1000. Sannan kuma sun fito da dawaki guda 100, raƙumi guda 600, waɗanda duk ana iya yin yaƙi a kansu. Kaga kenan bayan waɗanda ake korawa ake yankawa ana ci, kaga ba ƙaramin adadi ba suka fito da shi na mayaka. To shi kuma Abu Sufyan a wannan lokaci ya ajiye ayarinsa sai ya shigo kusa da Badar ɗin inda rijiya take don ɗiban ruwa. Yana zuwa wajen sai ya ga wato waɗansu mahaya dawaki guda biyu na musulmi ne, su ba su gane shi ba, shi bai gane su ba. A wata ruwayar an ce bayan sun tafi ne ya hange su daga nesa, sai ya tambayi wani wanda ke gindin rijiyar, waɗancan daga ina suke? Ce gaskiya ban sani ba. Sai Abu Sufyan hankalin sai tashi, kila sa iya zama musulmi ne, kuma tabbas musulmi din ne. Ya zai ya gano? Sai ya bi sawun raƙuman su, sai ya ga inda raƙuman suka yi kashi, sai ya bincika kashin raƙumin, sai ya gano cewa wannan ciyawar irin ta Madina ce. Kuma ya ga ɗan dabino a cikin ƙwallon dabino shi ma irin na Madina. Kai yanzu zaka iya gane ciyawar garin ku? Saboda haka nan take koma a guje zaburar da mutanensa suka sulale suka gudu. Kuma kun san lokacin da annabi ya fito, akwai wani daga cikin kafirai yana kishin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya biyo shi ce zan taka yaki. Annabi ce tunda baka musulunta ba koma garin, koma, ba za mu, inna la nasta'inu bi mushrik, ba ma neman agaji wajen wanda ba musulmi ba ya taya mu yaƙin musulunci. Ya sake bin annabi, annabi ya mayar da shi, ya sake bin sa karo na uku, da ya ƙarshe dai ya kalmar shahada. Annabi ce tunda kalmar shahada zo mu tafi. Aka tafi filin Badar, aka je aka yi don abin da aka yi. Sanin ku ne cewa yaƙin an fara bil mubaraza. Abin da ake nufi da mubaraza, uku daga nan, uku daga nan. Uku daga ɓangaren musulmai su ne Hamza ibn Abdul Muttalib da kuma Ali ibn Abi Talib da kuma Abida ibn al-Harith. Sannan uku daga ɓangaren kafirai su ne wato Utba ibn Rabi'a da wane ne da Shaiba ibn Rabi'a da Al-Walid ibn Utba, Walid ibn Utba. Saboda haka guda uku daga nan, guda uku daga nan, da su aka fara yaƙi. Cewa ɗaya daga nan, ɗaya daga nan. Dan da lokacin da Qurayshawa suka yi kururuwa suka fito mutum uku, sai Abdullahi bin Rawaha da waɗansu mutanen Madina guda biyu suka fito. Sai Qurayshawa suka ce ai ba kwa daidai wa daida da mu, dan dangi muke so ba Qurayshan dangi ya fito, amma ba wani dan Madina ba, dan dangi. Da Ali bin Abi Talib ya haka shi da Hamza sai suka zabura suka fito, kuma kowa ya gansu ya san yan dangi ne, cikin tsakiyar Qurayshawa suke. Wannan yaƙi da aka gwabza tsakanin ɗaya da ɗaya na nan, ɗaya na nan gurin, guda ukun ɓangaren kafirai gaba ɗaya aka kashe su, ɓangaren musulmai kuma aka ji wa ɗaya ciwo bai mutu ba. To kaga wannan wata bushara ce ta farko. Kar ku manta da bisharar ruwan sama da Allah ya saukar, kar ku manta da bishara ta mala'iku, kar ku manta da cewa a washe gari za a yi yaƙin manzon Allah kusan kwana yayi yana addu'a, ya tadarrau ila rabbih, yana roƙon Ubangiji buƙata, yana roƙon sa nasara. Dukkan waɗannan waɗansu asbab ne waɗanda suke na nasara wanda suka tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin a filin Badar. To kuma gashi an fara an kashe mutum uku a can gurin, kaga ƙwarin gwiwa kenan. Allah ta hazani khasman iktasamu fi rabbihim falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihim al-hamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid. Hazani ai ba mutum biyu ba ne, ɗaya da ɗaya. Fariqani, kullu fariqin lahu majmu'a. Fariqul mu'minin Ali bin Abi Talib da Hamza da kuma wato Abida ibn al-Harith. Sannan kuma fariqul kuffar shi kuma Shayba ibn Rabi'a, Utba ibn Rabi'a da Al-Walid ibn Utba. Kaga hazani din kenan. Khasmani abokanan husuma ne guda biyu, iktasamu fi rabbihim, wato bangarori ne guda biyu, kowane ɓangare na da adadi na mutane, sun yi husuma game da lamarin Ubangiji. Waɗannan sun ce a kaɗaita shi da ibada, waɗannan sun ce a sa masa kishiya. Shine iktasamu fi rabbihim. Wato kaga wannan tana magana akan waɗancan mutane guda shida.
Sanin ku ne aka zo aka gwabza yaki. Abdurrahman ibn Auf yake cewa ana cikin yaƙi, yaƙi ya rincaɓe, sai waɗansu samari guda biyu, ɗaya daga dama na ya ce da ni, wane ne Abu Jahal? Ya ce me za ka yi da shi? Ya ce ai in dai na gan shi inuwata ba za ta rabu da tashi ba, sai dai ko ni ko shi. Ya ce ina ƙoƙarin in nuna masa, sai kuma ga ɗaya daga haguna shi ma yana ce min wane ne Abu Jahal? Dukkan su yara matasa 'yan ƙanana. Ya ce da na duba cikin taro sai na nuna musu shi. Ya ce da suka zabura kai ka ce zakoki ne suna jin yunwa. Suka auka wa Abu Jahal su biyan sai da suka gama da shi. Kowa ya zo wajen annabi yana kuri cewa ni na kashe shi. Wannan yana cewa a'a ni na kashe shi. Manzo Allah ya ce ku nuna mun takubbunan ku. Ya karɓi takubbin wannan ya gani, ya karɓi takubbin wannan ya ce ku biyan ko kashe shi ku duka. Ma'ana kaga ra'asu tughat ya faɗi kenan. Anan aka kashe wato ainihin Abu Jahal. Anan kuma aka kashe gashi nan da suna Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf da an kama shi cikin fursunonin yaƙi. Bilal ya gan shi ya ce ra'asul kufri, ya ce shugaban kafiran duk duniya kuma shi za a kama fursunan yaƙi. Yace wallahi la najautu in naja, ba zan taɓa tsira ba matuƙar ya tsira sai na ga bayansa. Shi da sauran al'ansar suka hau kansa sai da suka gama da shi, saboda yana cikin wanda suka riƙa azabtar da mummune a zaman Makka, Umayyah bin Khalaf. To a nan dai aka kashe manya-manya cikin shugabannin Qurayshawa waɗanda suka yi fice a matsayin adawa da addinin musulunci. Aka kama sauran mutum 24 cikin shugabannin Qurayshawa. Manzo Allah ya ce a je a cikin rijiyar Badar da su. Wata tsohuwar rijiya aka yi ta jefa su a ciki, aka jefa mutum 24, sauran kuma aka bar su a haka. Sauran kuma aka kama fursunonin yaƙi, ga ganima ga fursunan yaƙi. Ganima sahabbai suka samu saɓani kamar yadda muka karanta a farkon sura in ba ku manta ba. Waɗanda suka tsaya suna gadin annabi suka ce su suka fi cancanta a ba su ganima. Waɗanda suka riƙa tattaro ganimar suka ce su suka fi cancanta a ba su. Waɗanda suka kora kafirai har suka gudu suka ce su suka fi cancanta. Allah ya ce a'a, yas'alunaka anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa atiiu Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Da haka aka saukar da wa'lamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuhu. Manzo Allah ya takhabisul ganima. Akwai mutum tara waɗanda ba su je yaƙin Badar ba cikin fitattun sahabbai, a cikin akwai Usman dan Affan, yana jiyar matarsa, wato ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, ba ta da lafiya. Amma da Annabi ya tashi rabon ganimar yaƙin Badar sai da aka raba da wannan mutum tara, tunda an san suna da uzuri karfa. Shi ya sa ma waɗansu malaman sira in sun tashi lissafin wanda suka je yaƙin Badar har da su ake lissafawa duk da suna gida, saboda mai sun zauna a gida bisa ga uzuri ba bisa ga rashin uzuri ba. Da haka manzon Allah ya raba ganima da su. To da haka sai a lissafa su cikin wanda za su samu falalar Badar kenan. To bayan an jefa waɗancan mutane cikin ramuka cikin wannan rijiya, manzon Allah ya kwana uku a filin Badar yana godiya ga Allah. A ranar ta uku manzo Allah ya ce a ɗora masa sirrin raƙuminsa, aka ɗaura masa. Ya je ya hau raƙuminsa, sahabbai suna kallon sa. Sai ya tafi wannan rijiya inda aka je aka jefa waɗannan mutane. Ya je yana kiransu da sunayensu, ya fulan ibna fulan, ya wani dan wane, ya kai Utuba ibn Rabi'a, ya kai Shaiba ibn Rabi'a, ya wane ne, duk ya kira su da sunayensu. Yace abin da nake faɗa muku, shin yanzu kun isa cewa gaske ne ko ƙarya nake har yanzu? Ni kan alƙawalin da Allah ya mun ya cika mun, na samu gaskiya ne. Yaya ku kuma abin da na faɗa muku kun ishe gaskiya ne ko ƙarya ne? Umar dan Khattab ya ce kaifa tukallimu ajsadan la arwaha laha, ya kake magana da gangan jikin da ba su da rai? Sai ya ce da shi wallahi ku ɗin nan ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba yanzu. Malamai suka ce Ubangiji ya dawo musu da ransu a wannan 'yan mintunan dan manzon Allah ya kunyata su da kalmomin da ya faɗa musu, wato kalmomi na bakanta rai su ji haushi, sannan kuma a sake zare ransu kuma a ci gaba da yi musu azaba. Shine Hassan bin Sabit ya waƙe wannan waƙa'a mai daɗi, kasir da tana da ɗan tsawo ba zan iya kawo ta ba gaba ɗaya, amma a ƙarshen tana cewa yunadihim rasulullahi lamma qazabnahum kabakiba fil qalibi alam tajidu kalami kana haqqan wa amrullahi ya'khudhu bil qulubi fama nataqu walau nataqu laqalu sadaqta wa kunta za amrin musibi. Ba ku ji ba abin da nake faɗa muku cewa gaske ne, shin ba ku gani ba ko kun gani? Hassan ya ce ba su yi magana ba, in ma da sun yi magana da cewa za su yi da shi sadaqta, ka yi gaskiya, wa kunta za amrin musibi, abin da duk kake faɗa dama daidai ne. Inda sun yi magana ma haka za su faɗa, da suka yi shiru kuma shiru ɗin kuma ansa ce.
To daga nan gurin aka raba ganima, aka tafi da ganima, aka kama fursunonin yaƙi. Wajen fursunonin yaƙi aka zo ana wannan tattaunawar, manzo Allah ne shawara a kashe su ko a kama su, a yi musu ko a yi musu menene. Sahabbai suka faɗi me za a yi. Manzo Allah ya baiwa shawaran Abubakar Siddiq da sauran sahabbai da suka goyi bayan sa. Allah madaukakin sarki saukar da aya ya nuna inda an bi shawaran Umar da tafi, amma tunda sun yi hakan babu komai, a tafi a haka. Saboda haka aka tafi da waɗannan fursunonin yaƙi. Waɗansu aka ce su fanshi kansu, kaga Abbas ya fanshi kansa, haka waɗansu sun fanshi kansu da kuɗi. Waɗansu daga cikinsu masana ne tun lokacin jahiliya, suna da ilimi irin nasu na duniyar su, sun iya karatu da rubutu. Manzo Allah ce tunda ba ku da kuɗin da za ku fanshi kanku, za a rinka ba ku ƴaƴan musulmi biyar biyar, shida shida, har sai kun koya musu karatu da rubutu. Duk wanda ya koya wa yaro biyar ko shida karatu da rubutu ya iya, ya je an sake shi, ya fanshi kansa da wannan. Kaga kenan kimar ilimi kenan. Me za a koya a wajen su? Qur'ani da hadisi ko kuma ba Qur'ani ba ne ba hadisi ba ne? Kaga ba Qur'ani ba ne ba hadisi ba ne ba, da in Qur'ani da hadisi ne a wurin manzo Allah za a koya. Amma suka riƙa koyar da su karatu da rubutu, aka ce ku sake duk wanda ya koya wani ya iya adadi, shikenan ya fanshi kansa. Sannan kuma sauran da aka riƙe a matsayin fursunonin yaƙi, ya ce da sahabbai ku riƙe su da amana, ku kyautata musu. Abu Aziz dan uwan Mus'ab ibn Umayr yana cikin waɗanda aka ya fada cikin hannun waɗansu mutanen Madina, da manzo Allah ce ku riƙe shi da amana, duk da bai musulunta ba, ku riƙe shi da amana, kar ku ci amanarsa. Yace idan suka zo suka dafa gurasa suka kawo dabino, to tunda gurasa ita ka fi sha'awa a abinci, suna kirawo ni ne mu ci gaba ɗaya, sai su rinka turo gurasa a gaba na su su rinka cin dabino. Yana mamaki, ya ce manzo Allah ya ce mu kyautata maka duk da kana bawa. Ka duba ka ga kyakkyawar mu'amala. Wannan ta sa da dama daga cikinsu suka musulunta. Da yawa daga cikinsu kyakkyawar mu'amalar da musulmai suka musu ta suka musulunta. Ba sa ha'intar su, ba sa musu ƙwace, ba sa zaluntar su. Sun san wancan yaƙi da aka yi, musulmai sun samu kansu ne a halin yaƙi, Allah ya shar'anta musu. Ba wai sha'awa na su kashe mutane suke ba, sannan ba za su bi wata ƙa'ida ba sai wadda Allah ya ɗora musu a wajen yaƙi. Kuma sanin ku ne cewa kafin a shar'anta yaƙi sai da aka bi zango ɗaya ɗaya har guda huɗu. Zango na farko as-sabru, fasbir sabran jamila, wa hajurhum hajran jamila, fasfahi as-saf al-jamil, fa'fu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri, kuffu aydiyakum wa aqimus salata. Haka da aka riƙa faɗa musulmai, zangon farko ku yi haƙuri, yau a dake su nan a ce ku yi haƙuri, yau a zage su nan a ce ku yi haƙuri, yau a kama wannan a ɗaure. Ka duba abin da Abu Jahal yawa Sumayya, ita ce awwalu shahidatin fil Islam, mace ba namiji ba, ba wani sojan yaƙi namiji ba, amma mutum ya ɗauki ƙaton mashi ya caka mata a gabanta har sai da ta mutu. Mummunan kisa lokacin da ake zuwa Makka. Amma duk da haka sahabbai suka ce za mu yi yaƙi, Allah ce ku ko aidiyakum, ku dai ku kame hannunku, wa aqimu salata, ku tsayar da sallah. Har sai da wahala ta yi wahala kafin a shar'anta yaƙi. Marhala ta farko kenan. Marhala ta biyu sai aka ce an yi izini kwa iya yi, amma ba dole ba ne. Udhina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. مرحلة تبي كده. Marhala ta uku aka ce karku yaki kowa sai wanda yake yakar ku. Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Ku yaki waɗanda suke yakar ku kadai, ko da mutum kafiri ne in bai yake ku ba kar ku yake shi. Kuma ko da mutum kafiri ne in mace ce kar ku yake ta, ba a kashe mace a wajen yaki. Yaro ƙarami wanda ba baligi ba ko dan kafire ne ba a kashe shi a wajen yaki. Wanda ya je shiga ɗakin ibada ya killace kansa baya fita ko ina sai dai ya fita dan buƙata ta rayuwa ya ci abinci ya koma cikin church ko ɗakin ibadarsa baya zuwa ko ina, ba a kashe shi idan ana yaki. Sai wanda ya ɗauki makami za ku yi fito na fito shi za ku kashe. Ka duba adalci na addinin musulunci. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Da zafi yayi zafi, wahala ta wahala, sai aka saukar da marhala ta huɗu ta ƙarshe, shine wato ainihin ku yaƙi mushrikai gaba ɗaya kamar yadda suke yaƙar ku gaba ɗaya. Aya cikin suratul Tauba za mu zo kanta. To a taƙaice dai kun ga inda a ce tun asali addinin musulunci addini ne na faɗa da tashin hankali da neman rigima, da kafin a ce ikra sai a ce uqtul, amma sai aka ce ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, Khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wanda aka ce farkon wahayinsa shine yi karatu. Ina fada a cikin wannan? Ina tashi hankali a cikin wannan? Kafin a ce yi sallah da sai a ce yi kisa, kafin a ce yi azumi da sai a ce yi kisa, kafin a ce yi da'a ga mahaifa da sai a ce yi kisa. Amma duk sai da aka shar'anta waɗancan ababe gaba ɗayan su kafin maganar shar'anta jihadi ta zo, dan a kare daula ta musulunci din, a kare alfarmata. In kafirai sun ce a to dan me aka ce kuma su yi yaƙi? A to dan me Rasha da Amerika suka mallaki makamin nukiliya, su su mallaka kuma su haramta wani mallaka? Dan me daular Fashawa ta mallaki makami? Dan me Roma suka mallaki makami? Dan me daular Habasha ta mallaki makami? Dan me sarakuna a gargajiyar ƙasashen mu suka mallaki makami? Dan me kowane tsohon gari kaje sai ga tsohuwar ganuwa da ta zagaye garin? Saboda in baka tanadi naka ba sai a rena ka, sai a taka ka. To musulunci sai ce ku tanadi naku dan kar a rena ku, dan kar a taka ku. Ina fata an fahimta. Wato waɗannan bayanai domin dukkan wanda ya ji ayoyin da aka karanta na jihadi ko bai san waɗansu ɓangarori na musulunci ba, na sallah, na azumi, na zakka, na sadaka, na kyautayi, na sada zumunci da waɗansu al'amuran, sai ya ɗauka wannan shi kaɗai na abin da ke cikin musulunci. Sannan wanda ya jahilci musulunci, masu adawa da musulunci sai su ɗauko irin wannan ayoyin kawai su fassara mishi, su ƙyale sauran ayoyi na rahama da tausayi da jin kai da sada zumunci. To amma kuma ga ka'ida ba ka iya fahimtar abu in ka ɗauki ɓangare ɗaya, sai ka ɗauki dukkan ɓangarorinsa. Wanda yake son ya fahimci musulunci sai dai ɗauke shi kacokan ɗinsa dukkan ɓangarorinsa. Ko da addinin Kiristanci ka ɗauka, sai ka ɗauki wata gaba, wata aya ɗaya a cikin Bible, sai ka hukunta shi da wannan ayar ɗaya, to kenan ka yi wa addinin zalunci. Ko da addinin Yahudanci ka ɗauka, sai ka ɗauki wani ɓangare a cikin littafin ka hukunta, to ka zalunci addinin. Amma ka ɗauki kowane ɓangare sannan sai ka fita da sakamakon ƙarshe. To ka ɗauki musulunci gaba ɗayansa sannan ka fitar da sakamakon ƙarshe. Addinin musulunci ba addinin ta'addanci ba ne ba. Jihadi sunansa jihadi, kuma jihadi an shar'anta shi dan a rayu ba dan a mutu ba. Ma'ana sai in an sadaukar da kai sannan waɗansu rayukan suke rayuwa. Idan ko aka yi rowa da ran farko ba a sadaukar da shi ba, sai duka rayukan gaba ɗaya su mutu. Ina fata an fahimta. Wannan shine manufar jihadi. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Da wannan ne musulunci ya samu ɗaukaka. Dama an ce yawmul furqan yawmul taqal jama'an, ranar rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Da wannan ne aka samu gagarumar aya, kad kana lakum ayatun fi fi'atayn altaqata. Da wannan ne ko ina labarin musulunci ya kai, dan shi ya zanto mabuɗe na yaduwar musulunci a ban kasa, wato yaƙin Badar shine fatihatu khair, wato shine kamar asasi na farko na kafa daula ta musulunci a Madina a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fatan waɗannan bayanan sun gamsar wajen rufe waɗannan ayoyi da suke magana akan yaƙin Badar. Sai aya ta gaba.